Shi Abba, ai akwai masu tsaya mai. Ai To, za mu iya ce yana da akwai Kwankwaso.
Kamar su waye kenan?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kowane lokaci muna jin wasu abubuwa suna faruwa a jihohi daban-daban, jihohi kala-kala. Za mu ɗauki misali kaman jihar Kano. A jihar Kano, kowa ya sani jihar Kano jiha ce babba, jiha ce kuma ta al'umma, jiha ce kuma na so ci gaban al'umma. Sabida abubuwan da yake faruwa tsakanin Abba Kabir Yusuf da Gawuna. A zahirin gaskiya mun ɗauki abun ta fuska biyu. Wani gefen muna son, mun so Abba sosai da sosai, sabida wasu abubuwa da ya faru a Kano mu ma ba mu ji daɗinsu ba da sauransu. To amma kuma ta wani fuskar sai mu fuskanci cewar kaman Abba yana siyasa ne da biyu kuma siyasa na Ubangida. Kaman yadda ana ta harsashe akan Abba ya hau yana ta rushe-rushe, a zahirin gaskiya wannan rushe-rushen za mu iya ce mu a ƙarƙashin mu talakawa ya kawo mana koma baya. Yau da a ce wa'yannan ɗan rushe-rushen da aka yi da ɗan sauransu sai a bar su, ko da ba za su amfani al'umman Kano ba, za su iya su amfani gwamnatin jihar Kano. Tunda an ce an sayar da wasu wurare, Ganduje ya sayar da wasu wurare, an yi kaza, an yi kaza, to duk ba mu ƙi ba, amma wa'yannan abun da sai a iya barin su a mallakin gwamnati. Za a iya yin musu rijista da sauransu, amma wannan rushe-rushen da an yi, hasali kuma an yi ɓanna, akwai kuɗaɗen jama'a, akwai dukiyoyin jama'a. So kaman kotu da ana ta magana da dama, yanzu kowa ya riga da ya san Najeriya da gaskiyan ka ma aka ƙarasa, balle tana ana so a amshi wannan abu da ƙarfi a wurinka. An yi kotu na farko, an amsa an ba Gawuna. An yi kotu na biyu, an amsa an ba Gawuna. To yanzu dai muna kotu na uku. Sabida haka a yanzu a zahirin gaskiya ka san ba a jayayya da gwamnati. Sabida haka a yanzu muna kyautata zato Gawuna dai is coming, insha Allah. Kuma muna roƙon al'umman jihar Kano da ɗau dangana da dukkanin wani abin da ya faru. Yau idan an ce Gawuna shine gwamnan jihar Kano, to muna ma al'umman jihar Kano gabaki ɗayanmu fatan alkhairi, sai mu yi masa addu'a da fatan alkhairi. Sabida haka Allah Ubangiji ya ba Yusuf Gawuna nasara a kotu na gaba.
Amma ka tabbata cewa Nasiru Yusuf Gawuna is coming?
Insha Allah, Yusuf Gawuna is coming.
Amma na ji jama'a da yawa suna ce wato Ganduje ne ke tsaya mishi da kuma shugaban kasa.
Eh to, shi ai ko shi Abba ai akwai masu tsaya mai. Ai To, za mu iya ce yana da akwai Kwankwaso.
Kamar su waye kenan? Ta Kwankwaso ba baya gwamnati ai.
Eh to, amma ai Kwankwaso, Abba yana ƙarƙashi ne na Kwankwaso. Ai dalilin da ya sa ka ji a baya na ce maka yana zaɓe, yana siyasa na Ubangida.
Okay, which means kana nufin ka ce mun wai kawai Kwankwaso ne ke tsaya mishi sa wasu abubuwan da ke yi.
Eh to, za mu iya a harsashe kamar abun haka yake abun shi. Sabida haka nan mu yanzu ko an ce Ganduje, ana ce
Tinubu.
Ba a ma kawo maganar Tinubu, sai dai Kashin Shettima.
Okay.
To, da sauransu, ire-irensu, ai masu so ci gaba ne, ba wai muna so a Koma baya ba ne. Saboda haka yanzu mu muna fatan kotu mai alfarma, kotu mai albarka, da ta yi gaggawan yanke wannan hukunci bi iznillahi ta'ala. Shi yasa kaman mun ji wannan shahararren mawaƙin nan wanda ake kira da suna Dauda Kahutu Rara, eh, yana ce Gawuna Fara shiri Gawuna.
Rarara. Fara shiri. Okay.
To magana haka yake da izinin Allah, kuma muna sa rai nan da ba da jimawa ba za mu fita mu ɗan yi murna, mu ɗan nuna farin cikin mu, mu ɗan yi tattake cikin natsuwa, cikin ba fashe-fashe, ba ɗauke-ɗauke, ba tada hankali. Za mu fita ne mu yi rally cikin kwanciyar hankali, cikin natsuwa, da ikon Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a ya kuma ba mu nasara. Insha Allah, Gawuna is coming.